Akwai 1 gig zaka iya samun ta akan ₦200 da naira 20, 2 gig kuma 400 da naira 40, 500 kuma za su baka ita a naira 120. Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usain Alkhairi Tech. Kamar yadda muka yi bidiyon da ya gabata akan yadda ake yin bank alert fake kenan, yadda ake yin fake alert na banki da kuma yadda zaka gane fake da kuma original domin kada a damfare ka. So ba tare da bata lokaci ba, yau kuma mun kawo wani sabon bidiyo akan wani website wanda suke siyar da data akan farashi mafi rahusa. Ba tare da bata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin, kar ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye. Ku duba description na wannan bidiyo, sannan kuma ku duba comment section, zan ajiye link na yin rijista a cikin wannan website wanda za ka inga siyan data akan farashi mafi sauƙi, all network. So ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Kana danna link ɗin, kai tsaye zai kai ka wannan fuska kamar haka. Sai ka zo ka taba alamar get start nan. Ba kana taba alamar get start, zai nuno maka wani form kamar haka. Akwai full name inda zaka sa sunanka da sunan mahaifi, sai kuma ka sa username kamar yadda kuke gani, sai kuma ka sa email ɗinka. Nan kuma anan ne zaka sa phone number ɗinka. Nan kuma referral user, sai ka sa Usain Alkhairi kamar haka. Nan kuma password ɗinka, sai ka ƙirƙiri password wanda ba za ka manta da shi ba. Anan zaka ƙara kwafarsa again. Kana ƙara maimaita shi a nan, sai ka zo ka taɓa alamar create account nan. So bayan ka taɓa alamar create account, zai authentication. Yana gamawa sai ka zo ka yi sign in a nan gurin kenan. Sai ka taɓa alamar sign in here. Kana taɓa alamar sign in here, directly zai wuce kai tsaye. Idan kuka duba, ni wannan platform, ko kuma na ce wannan website, da shi nake siyan data a ciki. Sannan za ku ga yanzu har da ragowar balance ɗina a ciki. Idan kai ƙasa haka ɗin nan, za ka ga akwai wajen siyan data, akwai wajen siyan kati, sannan kuma akwai wajen mai da kuɗi kati, ma'ana oke mai da kati kuɗi. Sannan dai daga wasu tsarurruka nan da dama a cikin wannan website ɗin, duk zaka iya yi ba tare da ka sha wata wahala ba. So abin da zaka fara dubawa shine, tunda domin ka inga siyan data ka buɗe wannan website, sai ka zo ka shiga cikin buy data ɗin. Kana tashi sai ka taba alamar select data ɗin nan, zaka ga tsarurrukan data mafi sauƙi ya bayyana. Akwai 1 gig zaka iya samun ta akan naira 200 da naira 20, 2 gig kuma 400 da naira 40, 500 kuma za su baka ita a naira 120. Wannan website din suna siyar da data ne kan rahusa, kan sari, yadda kai ma idan ka ga dama zaka iya yin harkar data ka inga siyarwa. Idan kana so zaka inga siyarwa, sai ka zo ka sa namban wayan wanda zaka siyarwa a nan, ko kuma namban wayan ka idan amfani zaka yi da ita, sai ka sa namban wayan ka a nan. Idan kuma siyarwa zaka yi, sai ka sa dai namban wanda za a siyarwa a nan gurin kamar haka. So bayan ka gama a nan ɗin nan, sai ka taɓa alamar nan gurin. Kana taɓawa zaka ga yayi tick kamar haka, saboda akwai nambobin da idan baka yi tick ɗin nan ba, baya yiwuwa processing din kwata-kwata, data ba ta siyuwa. So da ka tashi sai ka zo ka taɓa alamar process ɗin nan. Kana taɓa alamar process, zaka ga directly data ta tafi yadda ake so ba tare da an sha wata matsala ba. Sannan kuma website din suna ba da data mai karko, tana yin aiki sosai fiye da yadda baka tunani. Idan ka tashi, idan ba MTN kake son siya ba, za ka iya taɓa alamar nan sai ka ƙara zaɓa. Idan Airtel ce, za ku ga su ma tsare-tsaren nasu yayi ta yadda idan siyarwa za ka yi, za ka samu wani abu ba tare da ka fuskanci wata matsala ba. So wannan website din na ji daɗin kawo muku shi saboda na ji daɗin yin amfani da shi, shi yasa na ce ba za a bar ku a baya ba. So idan kana da wata tambaya, ka kira wannan namba kamar haka, za ka samu ƙarin bayani sosai akan wannan website. Mun gode, mun gode.